Guys, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan gaskiya ce, amma kuma tana da ɗaci ga wanda yake son ji. Da farko dai, wani abu da zan faɗa ya riga da ya yi affecting ɗin mu da muke TikTok shekara 1 zuwa 2. Ya riga da ya affecting ɗin mu da yawan mu. Sorry, da yawan wannan abu ya riga da ya affecting ɗin rayuwar mu. Ya zama part of our life. So wannan advice ne ga wanda suke son su shigo kuma suke son su zama famous, like public figure, wanda kake son da aka nuna hotonki an san ki, bidiyon ki an sani, in kika yi post yana tafiya viral, in kika yi magana yana trending. So let me tell you the fact. Wannan abun ba kowa ne zai iya gaya miki ba. Let me tell you one thing about this app, this blue app, wato TikTok ko black app ne ma. Akwai advantage din TikTok, akwai disadvantage. Let's talk about the disadvantage first. Wannan TikTok din ya riga da ya yi destroy din mata da yawa. Ba ma'ana, ya riga da ya yi destroy din mata da yawa. A sanadiyar wannan TikTok din akwai wanda wallahi har su mutu ba za su yi aure ba. Ka ba da wani abu ne ba, saboda TikTok ne. Lokacin da kafin zuwan TikTok mun sanar cewa ai tabbas akwai yan iska, maybe akwai yan iska, akwai yan iska Instagram, Facebook da sauransu. Amma da zuwa wannan application din ya sa yan iska sun ƙara samun wani daraja da da ba su da shi, suna tallata hajinsu, wato na jikinsu kenan. Na ɗaya kenan. Sannan shi media, automatically media, duka media, abin da kake yi shi mutane su ɗauke ka da shi. Amma ko da a ce kai mutumin kirki ne, wannan media zai affect ɗinka, musamman ya mace. Let's talk about ma aure tukunna. Babban matsalar da zaki samu a rayuwarki shine lokacin aure. Za ki ga duk namijin da yake son ki aure ki, sai ki ga maybe in wasu sun san ki, ai wannan yan media ce. Ko da ce kina gara ma in kina wa'azin ne, ko da ma a ce kina wa'azin, sai kin samu ƙalubale. Balantana a ce baki da babban aiki da ya wuce rawa, sa matsatsan kaya, shigan banza, buɗe live da maza, batsa, kaza kaza. Wannan kuma fannin shi daban ne. Bari na gaya muku, let me tell you something da baku sani ba. Zama famous ba wani abu ba ne idan ba wai kuɗi kake da shi ba. Ka zama famous ma, a ce wai ka zama famous a media a matsayin ka na dan arewa, dan arewa ma mace, wallahi ba abin burgewa bane ba. Yana affecting din mata da yawa. Da yawan mata suna samun depression akai. Da yawan mata kuma sun dogara ga maza, wato mazan media. Namiji ne zai miki kaza, namiji ne zai miki kaza, kin fita daga nan iyayenki. Yawancin mu, ba zan ce muku ba duka ba, zan ce duka ba, amma yawancin matan media, yawanci maza ne ke sponsoring ɗinsu. Ci wata ma namiji zai mata, sha wata, kayan da ta sa namiji, sutura namiji, dole. Saboda me? Saboda ki mai da kanki banza, ɗauki kafa ki je wajen wannan sanadin TikTok, ki je wajen wannan, ki je wajen wannan. Wannan shine babban disadvantage in TikTok. Sannan kuma akwai advantage in shi, wanda suke business, suke kasuwanci, suke samun kuɗi, su suke cin riban media. Amma ba ke da kike tara maza a live, kuma ki dinga shigan banza, ki dinga rawa, ki dinga hawa waƙoƙin batsa ba. Ba abin da zaki samu a media sai dai destroy the life ɗinki. Amma ba za ku yadda ba. Mu da kuke shigowa yanzu ba za ku yadda ba. Mu da muke cikin mariga da mun, I keep saying this, wallahi tallahi, I keep saying it, and mutane suna cewa, to me yasa ba ki daina media ba, ko kuma ba ki daina posting ba? Wanda dai ya sani ya san kashi 100 cikin kashi 70, kashi 80 cikin 100 na daina posting. Ba don wani abu, saboda abu guda biyu. Saboda ya na fara manyanta, like na fara shiga age ɗin hankali, ya kamata a ce na fara natsuwa. Duk da cewa ba wai dama wani abu nake ba, kuma ban taɓa ce muku dama ni mutum ya kirki ba ne ba. Akwai wannan. Sannan kuma ita duniya dama yau idan aka ce kai ne, gobe ba za ka taɓa zama kai ba ne. Dole sai ka matsa wasu za su shigo. Ko ka ki matsawa ma, dole ma wata rana a daina maganan ka ne. Haka ita rayuwa take. Saboda haka idan kina iya mace kuma kin fara TikTok a yanzu, ki san da cewa kin ɗauko hanyar ruguza rayuwanki ne idan ba business kika ɗauko yi ba. In dai wannan rawan ne da tsalle da tsalle, wallahi mutane da yawa sun yi shi, ba abin da suka koma bacin da na sani da kuka. Ni yanzu da kuka gani nan, ni ba wata celebrity bane ba, ni ba ma celebrity bane. Akwai inda idan ina son na je a matsayina na Saifan na zauna na yi abun da zan yi, amma wallahi ina kan kasa, saboda idan je wajen nan kowa zai ce ya sani. Akwai abubuwan da muke son mu yi a matsayin mu na 'yan ƙananan marasa kuɗi, amma idan ka tuna cewa fa a media an san ka, sai ka ji baka son zuwa wannan wajen. Akwai disadvantage. Saboda haka idan kin san cewa kina amfani da media, to ki san wani irin abu za ki dinga yi. Saboda wallahi wannan media da kike gani, ba ma a nan la duniya ba, a lahira ma sai ya yi sanadiyan shigan wasu daga cikin wutan jahannama. Ba na fatan duk wani musulmi ya ɗanɗana wuta, azabar wuta, amma idan ba mu yi hankali da rayuwarmu da yadda muke posting ɗin abubuwa ba, kina ganin kaman ke wata ce irin Ke kin waye, ke yar zamani ce, maza na rudin ki, kina posting din banza. Ki mu dinga barin gashi a buɗe, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi shigan banza, mu sha ka irin na maza, mu yi menene. Babu kuma da wanda nake, saboda kun iya abin nan, sai ku zo ku ce a comment section, "Ai sai fanta mawa na video." Babu wanda nake, ina magana ne gaba ɗaya mu haɗu mu gyara. Kuma wannan abu ya riga da ya yi affecting ɗin mu, mu da muke TikTok. Amma wanda suke shigowa, idan kin san cewa kina son ki shigo application ɗin saboda ki famous, ina mai baki haƙuri a matsayin ki na ƴa mace, wallahi babu abin da zaki samu a matsayin ki na famous, sai dai a dinga miki kallon banza ko da ke mutum ya arziki ce. Disadvantage din shi kenan. Sannan kuma advantage din TikTok, idan kana kasuwanci, yana pushing din kasuwancinka. Akwai manyan manyan 'yan kasuwa da suka samu kuɗi a duniya, ba ma a arewa ba, sanadiyan TikTok. Amma dan Allah mu sai da za mu dinga amfani da wannan black app din. Media gaba ɗayanta ba waje ne wanda zaka dinga kawo komai naka na rayuwa ba. Saboda haka mu yi hankali, mu yi hankali, mu yi hankali. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Mu kuma da muke ciki, Allah ya yi mana shi. Allah kuma ya fidda mana da mazaje na gari, mu samu mu aure ma ba wannan abu. Ina ma kuwa fatan alkhairi. Salam. Inda ne ku so kuma da Allah ku yaƙo.